Idan muka ce ana amfani da fetur ɗin nan, kaga ba mafita. Sakamakon mene? Wata rana za ma ka fito baka da kuɗi.
Gaskiya yanzu dai kasuwa kan ta zama wani iri, saboda kowa yanzu ya zo sayan kayanka, in ka ce ka ɗan ƙara mai kuɗi, wasu ma da yawa guduwa suke.
Batun ƙarin kuɗin man fetur dai yana daga cikin batutukan da suka karaɗe faɗin Najeriya, musamman game da yadda harkoki ya taƙaita. Masu sana'a suna kokawa game da yadda farashin kayayyakin amfanin yau da kullum ke ci gaba da hauhawa. Masu motoci su ma na kokawa game da yadda harkan sana'ar tasu ke taƙaita a sakamakon wannan ƙarin kuɗin man fetur. A ɓangaren masu sana'an ban ruwa kuwa, shirin Gari Ya Waye mun garzaya wurin ɗaya daga cikin masu sana'an ban ruwa, inda muka ji ta bakinsa.
Sunana Muhammad Abdulkarim. Yanzu mun koma amfani da gas ne saboda fetur gaskiya ɗan yin tsada da yawa.
Wani irin gas?
Gas, cooking gas.
Me yasa kuka fara amfani da cooking gas ɗin?
Saboda gaskiya ɗan fi sauƙi ne akan fetur ɗin. Yanzu in za mu yi amfani da shi a nan, za mu yi amfani da kusan galan 4 ne. To kaga kuma yanzu tunda an samu sauƙi, shi wannan in ka samu na 7,000 zai ma amfani da shi gaskiya sosai. Sakamakon mene? Kaga shi fetur in za mu yi amfani da shi, za mu yi amfani da galan 4 ne. To shi kuma wannan kaga za mu yi amfani da 7 kg, kaga an samu sauƙi gaskiya sosai a bisa fetur ɗin. Idan muka ce ana amfani da fetur ɗin nan, kaga ba mafita. Sakamakon mene? Wata rana za ma ka fito baka da kuɗi. Ka gani yanzu dukiyarka tana son kai amfani da ruwa, kuma kaga dole sai ka samu fetur. To za ka zo kaga kana amfani da gas, kaga ka fi samun sauƙi gaskiya sosai. Kirana da gwamnati shine gaskiya ya kamata a ce an tausaya mana, musamman mu masu harka da dole sai da fetur ɗin nan. Kaga idan aka ce ba za a samu sassauci ba, kaga gaskiya akwai matsala. Gaskiya kiranmu da ita ne shine ta taimaka, ta agaza, ta samu sauƙi ga talaka, kowa yanda zai samu ya huta.
To daga bisani mun sake jin ta bakin ɓangaren masu sana'an yin bulo. A nasu ɓangaren, yaya wannan hauhawan farashin man fetur ke shafan sana'ar tasu?
Sunana dai Ibrahim Musa, amma an fi sani na da Babangida. Gaskiya yanzu dai kasuwa kan ta zama wani iri, saboda kowa yanzu ya zo sayan kayanka, in ka ce ka ɗan ƙara mai kuɗi, wasu ma da yawa guduwa suke, ba sa iya saya. So maimakon a ce a'a, da muna sai da bulo 450, yanzu ya kai 500. So shi yasa yanzu kan gaskiya kasuwan gabaki ɗaya ta riga ta lafa, muna ta fama.
To mutane kan zo su dinga siyan bulo?
Eh, ana ɗan zuwa ana ɗan saya. Eh, amma yanzu kasuwan gaskiya ba irin na kwanakin baya ba ne. Gaskiya farashi ya ƙaru, kaga siminti ya ƙaru, yashi ya ƙaru, sai kuma ga kuɗin man fetur. Komai ya riga ya ƙaru, so kaga dole kai ma in da kayayyaki sun ƙaru, dole kai ma ka ɗan ƙara. So a da dai ina sayan mai wanda nake amfani da shi 7,000 zuwa 8,000, amma yanzu ina shan man 14,000, 15,000 a kullum. To ina kira ga gwamnati dai ta duba wannan al'amari, ta tausaya ma talakawa, a ɗan duba dai a gani gaskiya a rage tsadan man fetur nan, saboda shi ne ɗaya daga cikin abin da yake sa mutane suke shan wahala. In aka ce mai ya ɗan sauka, kaga kowa kayan masarufi za su ɗan samu sauƙi. Yanzu hatta masu ɗaukan mana bulok, inda ake kai mana naira 50 50, yanzu ya kai naira 80 80, naira 100 100. Wanda ka kira ya zo, ka zo ce ka zo ɗaukan maka kaya, zai lissafo maka kuɗin mai, kuɗin leburori, komai ya riga ya ƙaru.
To daga bisani mun ji ta bakin wasu daga cikin masu zirga-zirga a nasu ɓangaren, yaya wannan hauhawan farashin man fetur ke shafan su?
Tahir Sabo, ta rayuwa ta yi tsanani sosai wallahi, saboda yanzu farashin abubuwa sun ƙara yin sama. Mutane suna fuskantar ƙalubale, most especially ma ta wajen feeding, saboda man fetur ɗin nan yana affecting ɗin komai da komai ne, direct or indirectly. Saboda muddin aka ce an yi ƙari a man fetur, to inflation ɗin yana ƙaruwa. Wani abu da ake nufi da inflation shine farashin kayan masarufi da kayan abinci na ƙasa duka yana yin sama. Ko ɗan transportation ɗin da muke ɗan samu mu ɗan hau keke napep daga nan zuwa cikin kasuwa zuwa kawo, shi ma farashin ƙaruwa, daga an ƙara su ma sun ƙara.
Ahmed Abdulhamid. Daga cikin kaga da 300 zai kai ni har Kawo in je in dawo. In fito naira 50, in hau mota naira 100. To yanzu sai zamana 800, 800 ɗin ma sai na roƙa zuwa da dawowa. Sannan da ina zuwa kullum, yanzu bana zuwa kullum, sai sau ɗaya a sati ko sau biyu, sai wani abu ya kama. Shine nake zuwa. To kiran mu a gwamnatin nan, ni ƙarin man ba shi ba ne ya dame ni. Amma kafin ƙarin man, lokacin da ake biyan ake sayan man haka, dama subsidy da ake baya ake cirewa in ya kai wannan kuɗin ne. Sannan ni na ganin ko da muna siyo man ne, ba nan ake cire da man ba.
Ko da muna siyo man ne daga waje, bai kamata ya wannan tsadan ba. Sannan yanzu subsidy da ake cirewa, me ake da subsidy? Ni ban sani ba har yanzu. Kuna ga mafi yawan 'yan Najeriya ban sani ba me ake da subsidy. Yanzu an kai shekara ɗaya an ce da aka cire subsidy, amma ba ce mana ga abin da aka yi subsidy ba, sai dai ƙarin kuɗin mai, ƙarin kuɗin mai. Na dalilin me? Sannan kuma masu aikin nan ma mafi yawan su kuma gidajen man bayan ƙara kuɗin, litan ɗinsu ba yana kaiwa ba ne. To ba mu san da wane za mu ji ba. Mu muna tausayin masu mota saboda yanayin mai. Mu ma muna roƙon su wani sa'in muna rasa, sai ka rasa ma me za ka yi. Kasuwancin ma yanzu ma duk an daina, wani ma an cinye jarin.
Da fatan gwamnati za ta yi wa Allah ta dubi halin da al'umma ke ciki a magance wannan matsala. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji.